ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana safiyar ranar Juma'a ce da ta daidai da 10 ga watan Rabi'in al'awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1433, daidai da 3 ga watan Fabrairu shekara ta 2012. Wannan shine ƙasar na tara daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Wathiqatul Ikhwan, wallafar Sheikh Usman ibn Muhammad ibn Fodi, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Kamar yadda muka faɗi a baya cewa littafi ne da Shehu Usman Dan Fodi ya rubuta shi a matsayin saƙo wanda ainihin wato yake aikawa zuwa ga al'ummar musulmi domin nufin nasiha, ba nufin cin mutunci ba, domin ƙoƙarin gyara ba ƙoƙarin ɓanna ba. Don haka a yau sai za mu tashi inda Shehu ya ce: ya ikhwani jtahidu fi dinikum wala tufsiduha. Qala ta'ala: ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa la tubtilu a'malakum. Ya ikhwani fajahidu an-nafsa wa la tattabi'uha fatuhlikakum. قال تعالى: ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله. يا إخواني عليكم بالوعظ. قال تعالى: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وفي الحديث: إذا ظهرت الفتن وسكت العالم فعليه لعنة الله. ولا تكتموا علما. قال تعالى: إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. وفي الحديث قال صلى الله عليه وآله وسلم: من كتم علما نافعا ألجمه الله بلجام من نار. يا إخواني لا تجلسوا عند علماء السوء أهل الغفلة أنصار الشيطان، هم خليفة إبليس في الفساد، هم الذين يخوضون في كل بدعة حرص متاع الدنيا. قال تعالى: قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا. Bayan da ainihin wato Shehu ya rinka kwararo waɗannan nasihohi yana ɗaure su da ayoyi da hadisai, sai mu ce Shehu ya ce: ya ikhwani, ya ku ‘yan uwana, ijtahidu fi dinikum, ku yi ƙoƙari game da addininku, ku yi shi daidai kuma ku gyara shi. Wala tufsiduha, kar ku ɓata ibadojin addininku ko kuma ayyukan addininku. Qala ta'ala, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce: ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula. Ya ku muminai, ku yi ɗa'a ga Allah, ku yi ɗa'a ga Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala tubtilu a'malakum, kar ku ɓata ayyukanku. A cikin wannan aya Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da yi mishi ɗa'a da kuma yi wa manzon shi ɗa'a sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kuma ya yi kwaɓa dangane da ɓata aiki. Abinda ayat take ishara shine aikata wani abu saɓanin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya nufa ko abin da manzon Allah ya umarni, to alama ce da ke tabbatar da cewa aikinka ya ɓaci. Kenan abin da Shehu yake mana nasiha, duk ƙwazon da za mu yi a wajen ibada ya zama ya takaitu ne zuwa ga abin da ya tabbata daga Allah da manzon shi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kenan a fakaice Shehu yana tsawa dangane da ƙirƙiro abubuwan bid'a da kuma abubuwan da ba su da asali a cikin addini. To sa'an nan sai kuma ya ce: ya ikhwani fajahidun nafsa, ya ku ‘yan uwana musulmi, ku yi ainihin wato yaƙi da zuciyarku. Wala tattabi'uha, kar ku bi son zuciyarku, fatuhlikakum, son zuciyarku sai ya hallaka ku. Qala ta'ala, Allah ya ce, wala tattabi'il hawa, kar ka bi son zuciya, fayudillaka an sabilillah, sai son zuciyar ya ɓadda kai daga hanyar Allah. Ma'anar yanzu wannan, Allah Maɗaukakin Sarki na ainihin kwaɓa ne, yana kuma nusarwa game da sharri na ainihin wato son zuciya. Na daga cikin sharrinta shine za ta raba ka da hanyar Allah, sannan kuma ƙarshe za ta kai ka hallaka. Na haka ka yi ƙoƙarin duk da za ka yi kaga cewa ba abin da zuciyarka take so kake bi ba, sai abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake so. A wani wurin domin Allah cewa inna nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Ma'ana zuciya umarni take da ainihin mummunan abu sai abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare. Saboda haka jama'a, wannan ainihin wato umarnin ko kuma wannan kwaɓar da Shehu yake mana, in ka haɗa ta da wadda ta gabata, za ka ga cewa galibin abubuwan da ke hana mutane bin Allah da manzan shi shine son zuciya. To sai ke cewa duk yadda za ka yi, kai ƙoƙari kai faɗa da zuciyarka akan karkar sake ainihin ta hallaka ka. To sai kuma ya ce, ya ikhwani, alaikum bil wa'az, ya ku yan uwana, ku rinka sauraron wa'azi. Wannan ga waɗanda ba malamai ba kenan. Ga waɗanda suke malamai kuma, to wajibi ne su rinka yin wa'azi. Qala ta'ala, saboda Allah ya ce, wa zakir, ka tunasar, fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, tunasarwa na amfanar mu'minai. Mana in dai kai mumini ne, to wa'azi zai amfane ka. In ko kaga wa'azi baya amfanar ka, to ɗayan abu biyu: ko dai ba wa'azin ba ne, don haka dama ba shi da amfani, ko kuma wa'azin ne, to tabbas yana da amfani, to kai kuma babu imani a zuciyarka. Amma lazimi ne tsakanin zuciyar mumini da wa'azi sai ainihin an samu amfani. Wa fil hadisi, a cikin hadisi aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, idza zaharatil fitan, idan fitintunu suka bayyana, barna ta bayyana a cikin mutane, wa sakata alimu, malami yana ji yana gani ya fa alaihi la'anatullah, to tsinuwar Allah ta tabbata ainihin a gare shi. Sai dai wannan hadisi, kamar hadisan baya da muka yi ishara, bai tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba. Wala taktumu ilman, kuma ya ce kar ku ɓoye ilimi. Qala ta'ala, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda, lallai waɗanda suke ɓoye bayanai da shiriya da muka saukar, min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitab, bayan mun yi wa mutane bayanin shiriya da bayanin hujjoji a cikin littafin Allah, ula'ika yal'anuhumullah, Allah na la'anta su, wa yal'anuhumul la'inun, sannan masu la'anta duk baki ɗaya suna la'anta su. Wato na daga cikin haɗari shine malami ya ja baki ya yi shiru bayan ɓarna ta bayyana, ko kuma ɓarna ba ta bayyana ba ya ja baki ya yi shiru, ba zai karantar da mutane shirya ba. To bayan da ainihin wato Shehu ya kawo wannan aya wadda take bayyana haɗarin da malamai ke fuskanta waɗanda suke bayyana, waɗanda suke ɓoye hujjoji da bayanan gaskiya da shirya da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar, sannan da nuni da Allah Maɗaukakin Sarki akan cewa da shiryar da bayanan din nashi ne, shi bai yi rowa ba, dan menene kai a matsayinka na ɗan isar da saƙo za ka yi rowa? Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da tsinuwar shi akan irin waɗannan mutane, sannan ya nemi duk masu tsinuwa su tsine musu albarka. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. Wa fil hadisi qala sallallahu alaihi wa sallama, a cikin hadisi Annabi ya ce, man katama ilman nafi'an, wanda duk ya ɓoye wani ilimi mai amfani, aljamahu Allahu bilijamin min nar, Allah zai rataya mishi linzami na wuta. Wannan hadisi ya tabbata, sai dai kalmar nafi'an ce bata zo a cikin hadisin ba.
Wato asali, kamar yadda nake faɗi a kullum, musamman muna karatun muƙaddiman nan ta Sahihu Muslim, wadda muka yi ta bayyana irin yadda mai suke bayanai na hanyoyin tace hadisi. Abin da ya faru a ƙasar nan tamu jama'a, tun a waɗancan lokutan an samu tangarɗa ta wajen irin littattafan da aka rinka karanta wa mutane a matsayin littattafan. Waɗannan hadisan da Shehu yake ta kawo, waɗanda za ka ji mun ce wannan bai inganta ba ko kuma wannan ya inganta amma ga yadda lafazin yake. Hakikanin abin, ka je ka ɗauki littafin Durratun Nasihin da littafin Tambihul Ghafilin, za ka rinka ganin su haka keke da keke. Kamar yadda nake faɗi, wa su irin littattafan da ake karantar da mutane, ire-iren waɗannan bayanan da hadisan da ke ciki, ire-irensu za a rinka ji tattare da ainihin malamansu. Don haka gaskiyar lamari, waɗannan littattafai ba littattafai ne waɗanda za su zama madogara na ɗaukar ilimi ingantacce ba. Littafin Tambihul Ghafilin na Abu Laith Samarqandi da ainihin littafin Durratun Nasihin, waɗannan littattafai ko kaɗan ba ainihin hujja ba ne a cikin ilimi. Ina fata an gane. A ƙarƙashin wannan, bai halatta ba gaskiya saboda Allah a sanya waɗannan littattafai ake karantarwa. Idan ba haka ba, abin da zai faru daidai lokacin da waɗannan ɗaliban za su zama malamai, irin waɗannan hadisan za a yi ta jin suna kawowa. Allah ya kiyaye. To sai Shehu ya ce, ya ikhwani, la tajlisu inda ulama isu. Ya ku yan uwana, kar ku ainihin wato zauna a wurin miyagun malamai. Shehu zai fassara mana su wane ne miyagun malamai. Sai ce ahlal ghafla. Na sai zama ahlil ghafla. Akwai wanda nuskar shi ta zo da ahlil Ahli ko? A ai dama duk wannan nuska iri ɗaya. Akwai wani mai wata nuskar daban? Eh, yawwa, haka ya kamata ma asalatan. La tajlisu inda ulama su'i ahlil ghaflati ansari shaitan. Kar ku zauna a wurin miyagun malamai waɗanda suke gafalallu masu taimakawa shaiɗan. Ma'ana, miyagun malamai su ne waɗanda suka gafala game da addini, duniya ta rinjaye su, suke taimakawa shaiɗan a cikin mutane domin ɓadda su. Hum khalifatu Iblisa fil fasad, su ne wakilan Iblis wajen ɓarna. Wato kamar yadda Iblis ke ɓata mutane, haka waɗannan malamai suke ɓata mutane, sai zama sun rage wa Iblis aiki kenan. Humul ladhina yakhuduna fi kulli bid'atin, waɗannan irin malamai su ne ke kutsawa cikin kowace irin bid'a, hirsa mata'id duniya, saboda kwaɗayin abin duniya. Qala ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ce, qul mata'ud duniya qalil, ka ce to ai abin duniya ɗan kaɗan ne, wal akhiratu khairun, lahira ita ce alheri, liman ittaqa, ga wanda ya ji tsoron Allah, wala tuzlamuna fatila, ba za a ainihin wato cutar da ku ba game da duk abin da kuka aikata a ranar lahira, komai ƙanƙantar abin. Mana babu wata cuta da za a yi muku a ranar lahira ta hanyar rage muku duk wani abu wanda kuka aikata shi a nan duniya. Alam tara ila qaulihi ta'ala, Shehu ya ce to kuma baka dubi inda Allah ya ce ba, ya ayyuhal ladhina amanu inna kathiran min al ahbari war ruhban. Ya ku muminai, ku sani da cewa da yawa daga cikin al-ahbaru, reverend fathers, wato malaman Yahudu da Nasara, war ruhban, da mutanen da ake kira man of God, mutanen da suke cewa su mutanen Allah ne, suna zaune ba sa komai sai ibada a cikin churches, priests, clerics da sauransu. La ya'kuluna amwalan nasi, ba komai suke ba sai cin dukiyar mutane, wa yasudduna an sabilillah, sannan kuma suna ainihin karewa daga hanyar Allah. Ayar idan kuka duba za ku ga ina tsammanin wajen bugu an samu ko Ya ayyuhal ladhina amanu inna kathiran min al-ahbari war ruhbani la ya'kuluna amwalan nasi bil batili. Ina fata an gane. Ya ku waɗanda kuka yi imani, lallai da yawa daga cikin malaman Yahudawa da Nasara, wato Kiristoci, da waɗanda suke zaman cewa zaman ibada suke, Reverend Fathers da Reverend Sisters, Bishops, Popes da sauransu, waɗannan ba komai suke ba, suna cin dukiyar mutane ne da ɓarna. Wa yasudduna an sabilillah, sannan kuma suna kare mutane daga ainihin bin addinin Allah. Su ɓata wa mutane lokaci, su ci musu kuɗi, su ɓata musu addini, sannan su hana su bin addinin gaskiya. Wannan shine irin juyewar da addinan Kiristanci da Yahudanci suka yi daga ƙarshe. Harkar ta koma harkar kuɗi. Don haka mutum zai buɗe coci ba don komai ba sai don zai samu kuɗi. In ya samu kuɗi shikenan, wani lokaci sai a waye gari kawai a samu ya ɗauki matar shi da 'ya'yan shi sun tsallake. Ina fata an gane. To amma abin takaicin shine me? Shine da yawanci kuma Kiristocin da Yahudawa ba sa gane haka. Saboda me? Saboda an kare su daga bin addini na gaskiya. Don haka rashin bin addini na gaskiya ya sa ba sa iya fahimtar haƙiƙanin inda alƙiblar da ake jansu. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. قال محمد بن عبد الكريم بن محمد المغيلي. Malam Magili wani babban malami ne, mutumin garin Tilmisana. Gashi nan haka ya ce a Tilmisani, mutumin garin Tilmisan. Wannan malamin kamar shekaru 500 da ta gabata ya zo Najeriya. Ya ce inna kathiran min ulama'i hadhihi al'umma, da yawa daga malaman wannan al'umma, wa ubbadihim, da kuma waɗanda suke zaman ibada, ya'kuluna amwalan nasi bil batili. Ya ce su ma ɗin suna cin dukiyar mutane da ɓarna. Ma'ana, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya zargi da yawa daga malaman Yahudu da Nasara akan suna cin dukiyar mutane da ɓarna, Malam Magili yake cewa to da yawa daga malaman wannan al'umma ta Musulunci da waɗanda suke da'awar sun zauna zaman ibada ko zuhudu, su ma cin dukiyar mutane suke yi da ɓarna, wa yasudduna an sabilillah, kuma suna kange mutane daga bin tafarkin Allah. Wa bi sababi ha'ula'il ulama'i wal ubbad, Malam Magili ya ce saboda waɗannan irin miyagun malamai da waɗannan masu bautar Allah, sha'al fasad, barna ta yaɗu fi kullil bilad, a cikin dukkanin ƙasashen musulmi da musulunci. Ba don komai ba saboda addini ana yin shi ne don Allah. To sai suka koma su kuma suna yin addini don neman duniya. Na farko, in suka ga barna, ku kiyaye, ba za su faɗa ba. Idan suka ga alheri, ba za su nusar da mutane ba. Wato su addini a wurinsu hanya ce ta samu kawai. Saboda haka ma damar za su samu, to wannan shi kenan ya isar musu game da komai. Addini ya lalace, addini ya ɓaci, addini ya salwance, su wannan ba matsalarsu ba ce. Ina fata an gane. Halin da al'umman Najeriya suka samu kansu a yau, ba wai al'umman musulmi ba, a'a, halin da al'umman Najeriya da ita Najeriya ta samu kanta a yau, na daga cikin waɗanda suka taimaka akwai waɗannan irin ulama usu'i ɗin. Miyagun malamai, khalifatu Iblis, ansaru shaitan, waɗanda kawai in har an ɗibi kuɗi an ba su, an ɗauki dukiya an ba su, an ba su mukamai, to wannan kawai ya isar musu. Menene zai biyo baya na ɓacin addini? Wannan ba shine matsalarsu ba. Ku dubi lokacin da ake neman al'ummar musulmi su haɗe kansu, mu zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. A lokacin sai aka samu wasu jigga daga cikin shehunnai na ɗariƙa a ƙasar nan suka fito suna da'awar cewa ai da a zaɓi wasu ɓangare na musulmi gwamma a koma a goyi bayan Kiristoci ɗin. Na'am, sun faɗi wannan maganar. Je ka saurari kaset ɗina da na sa mishi Haba Shehi. Waɗannan mutanen a yau sun taimaka wajen kai al'ummar ƙasar nan ga halin bala'in da ƙasar ta samu kanta.
Amma abin cewar yanzu da aka shiga bala'in, kun ji suna fitowa suna magana? Ba sa fitowa suna magana. Shikenan, su sun gama assignment ɗinsu, ɓarna sun yi ta, sannan kuma sun samu ainihin abin da za su samu na dukiya, shikenan buƙatar su ta biya. Ko kun fahimta jama'a? Wannan na daga cikin musibar da al'umma suka samu kansu a ciki. A nan garin aka samu wasu daga cikin ire-iren mabiya waɗannan mutanen suka je suka amso kuɗi naira 500,000, suka zo nan Congo Conference Hotel suka shirya ainihin taro na musamman, suna nuna wa cewa gwamna su ba abin da ya shafe su, da kafiri da musulmi duk ɗaya ne. Su kawai abin da suka sani shine me? Shine kawai a samar da adalci. Tambayar ita ce, yanzu adalcin ya samu? Bai samu ba. To a yanzu kuma koma gefe guda ku ji, nema suke su mai da ku wawaye, wai nema suke su ingiza ku, sun san ku ne masu fitowa ku yi magana, wai suna cewa wannan irin gwamnati zalunci ake. Shi yasa muke cewa ku basu su su fito su yi magana da kansu. They were the driving engine. Su ne injinan da aka yi amfani da su aka zalunci al'ummar musulmi. A lokacin ana neman musulmi ne kowa ya taushi kanshi, ya haƙura da ɗan abin duniya da zai lasa, ya haƙura da ɗan sikitin umara ko kuma takardar aikin hajji ko 'yan filaye da za a raba ko 'yan kwangiloli da za a bayar. Don me? Domin al'ummar musulmi su kwaci ƙasar nan. A yau ƙasar ta rikice, ba wanda yake jin daɗinta. An fahimta jama'a? Me yasa kwanaki da aka yi hayaniyar fuel subsidy muka ce kada wanda ya fito ya goyi bayansu? Su suka fito suka ainihin nuna cewa mutanen nan mutanen arziki ne. Suka fito suka haɗe kai da maƙiyan addini, maƙiyan ƙasa. Sai a yanzu ne kuma za su ce suna neman goyon bayan ku, sun gano cewa mutanen nan azzalumai ne. Su yaƙi azzalumai domin su ma azzalumai ne. Wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan bima kanu yaksibun. Mugun aikinsu ne Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce su da shi. Sau da haka jama'a, Shehu Usmanu a nan yana magana dangane da sharri ne na miyagun malamai. Waɗannan miyagun malamai, duk inda ka ji bala'i ya afkawa addinin musulunci, to ta hanyar su ne. Ka je ka binciki musulmin ƙasar Iraki a yau. Ƙasar Iraki a yau ba ta da daɗi ga kowa. Saboda me? Saboda an samu ulama usu, miyagun malamai, waɗanda nan har hotunansu muke da su, waɗanda suka rinka sumbanta su Bush, suna tsotsan bakinsu, suna tsotsan kunnuwansu, sun rungume su suna jin daɗi. Me yasa? Wai su zo su kawo musu ɗauki a cire Saddam Hussein a ƙasar Iraq. Na'am, an cire Saddam Hussein. Su kuma fa ƙasar ta yi musu daɗi. Yanzu kun sake jin maganar Muqtada Sadar? To ulama usu'i kenan. Yanzu sun saka ƙasar a cikin wani bala'i, saboda haka shi kenan su sun karɓi kwangilarsu. Waɗannan miyagun malamai jama'a, na daga cikin dalilan da ya sa Ɗan Fodiyo ya ga wajabcin a tashi a tsaye da jihadi a kansu da su da sarakuna shine matuƙar suna nan, babu shakka babu zaman lafiya a ƙasa. Da daɗewa dama Abdullahi ɗan Mubarak yana cewa wahal afsadar dina illa muluk wa ulama usu'in wa ruhbanuha. Ya ce mutane uku ne suka ɓata addini: miyagun malamai, sannan sai azzaluman sarakuna, sai masu bautar Allah da jahilci. Waɗannan su ne suka haɗu suka yi wa musulunci dukan Hassan da Husaini da Gamba su uku suka kwantar da shi. Duk inda kaga addini ya lalace, azzaluman masu mulki, miyagun malamai, sa'an nan sai kuma masu bautar Allah da jahilci. Waɗannan su suke haɗuwa suke kashe addini. To banda kisan addini, haka kisan ƙasa. Su dai ba za su karantar ba, su ko ba za su tsawatar ba. Su babban abin da yake damunsu shine me? Ya za a yi su rinƙai suna ci, saboda ba sa aikin fari sai na baƙi.
To waɗannan ulama usu, idan kana son ganin gamsassun bayanai a kansu, kuma ka karanta littafin Sirajul Ikhwan na Shehu Uthmanu. Wannan littafi na daga cikin manyan littattafai da Shehu Uthmanu ya rubuta, Sirajul Ikhwan. Ya yi gamsassun bayanai dangane da sharrin miyagun malamai a ciki. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Shehu ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, wa halaku ummati alimun fajir wa abidun jahil. Hallaka al'ummata na tattare da fajirin malami, shine yana ji yana ganin gaskiya ya ƙememe ya ƙi goyon bayanta, yana ji yana ganin ƙarya ya yi ƙememe ya ainihin goyi bayanta. Sannan sai kuma wa abidun jahilun, wanda yake mai ibada wanda yake jahili. Wannan hadisin shi ma jama'a ba hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ba ne, domin ainihin bai zo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba. Lafazi ne kawai murakkab, lafazi ne kawai aka tsara aka danganta ga Annabi. Shehu kuma ya zaci cewa hadisi ne kawo shi a nan. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma manzon Allah ya ce, ana min ghairi dajjal akhwafu alaikum min ad-dajjal. Ni ba abin da nake jiye muku tsoro fiye da Dajjal, sai wani abun wanda yake shi ba Dajjal ba ne. Ma'ana abin da nake ji muku tsoro Dajjal, to amma kuma na fi jin tsoron wani abu wanda ba Dajjal ɗin ba fiye da shi Dajjal ɗin. Faƙalu mimman ya Rasulallah? Sahabbai suka ce, wa kake jiye mana tsoro, tsoron da har ya wuce sharrin Dajjal? Ƙala, sai ya ce, ulama isu, miyagun malamai. Shi ma wannan hadisin jama'a ba wannan ne lafazin shi ba. Asalin lafazin hadisin da ya zo, ya zo cikin Sahihu Muslim ne, wanda ainihin shi ne ya inganta da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake cewa babu abin da nake je muku tsoro in ba Dajjal ba. A nan ciki sai ya kawo cikakken bayani game da ainihin sharrin Dajjal. Amma wannan hadisin da wannan lafazin gaskiya bai inganta ba. Wato kamar yadda na faɗi, su Shehu saboda sun biyo wannan ƙura wadda ta tashi ta ƙasan nan ta waɗannan ire-iren littattafai na su Tambihul Ghafilina da sauransu, duk daga ciki suke ɗibo waɗannan ainihin hadisai. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. وروي عن حذيفة بن اليماني رضي الله عنه أنه أخذ حصاة بيضاء. An ruwaito cewa Huzaifatul Yaman ya ɗauki wata farar tsakuwa, fawada'aha fi kaffihi, sai ya ɗora ta akan tafin shi. Thumma qala, sai ya ce, inna dina qad istada'a mithla hadhihi al-hasa. Addinin musulunci ya taɓa haske kamar yadda wannan farar tsakuwa take. Thumma akhadha kaffan min turabin, sannan sai ya ɗibo tafi guda na turbaya. Faja'ala yadhurruhu ala alhasa, sai ya rinka barbada wannan tafi guda akan wannan tsakuwa, hatta warraha, har sai da ya lulluɓe ta. Thumma qala, sai ya ce, wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da Allah da raina ike a hannun shi, la yaji anna aqwamun yadfununa ad-din hakaza kama dafantu hadhihi al-hasa. Wasu mutane za su zo suna lulluɓe addinin su kamar yadda na lulluɓe wannan tsakuwa da turbaya. A nan Huzaifatu ibn al-Yaman yana ishara ne zuwa ga ire-iren waɗannan miyagun malamai waɗanda za su zo su samu ainihin addini fari ƙal, amma ba za su rabu da shi ba sai sun tabbatar da cewa sun binne shi an daina ganin shi. Su ɗauki kansu su aje a matsayin su ne wakilan addini, a halin kuma suna ci ne da sunan addini. Su kawo wasu abubuwa da sunan addini, a halin waɗannan al'amuran ba su ne addini ba. Asalin waɗannan su ake kira ulama usu. Wa min abyani alamatin annahum la yuslihuna wa la yatrukuna man yuslih. Na daga cikin mafi bayyana alama ta ko alamomi ta miyagun malamai shine su dai ba sa gyara, ba sa gyara. Ku ji wannan da kyau. Duk wani gyara, duk wani alheri su ba sa kawowa. Ba za ku taɓa ganin wani ci gaba ta hanyar su ba. Sannan ba za su bar duk wani wanda yake zai kawo gyara ko kuma ci gaba ba. Ku kiyaye wannan.
Yanzu don girman Allah, waɗannan irin malaman da suka rinka goyon bayan Goodluck a lokacin nan, idan suka haɗu da Buhari a wurin sallah Arafa, filin Arafa, me za su ce mishi tsakani da Allah? In suka haɗu da Buhari a sallar Juma'a ko sallar Idi, me za su ce? Wannan za su haɗu a masallaci, wancan fa za su bi shi su haɗu a coci ne ko zai biyo su masallaci ne? Ba sa gyara, kuma su ba za su bari a yi gyara ba. Su ba ruwansu da alheri, kuma ba za su yadda alheri ya tsayu ba. Ina fata an gane. Yanzu da suka kai al'umma suka baro su, ko shawarwarinsu kuna ji a gidan rediyo? Sun gama aikinsu. Menene aikinsu? Shine ɓanna. Mecece kwangilarsu? Shine su zo cikin al'ummar musulmi su wargaza kansu. In suka wargaza kansu, to sun yi wa waɗancan aiki. Iyakarta kenan. Tare da haka, sharri mafi girma shine a daidai wannan lokaci muna jin ƙananan mabiyansu suna ta ƙunƙuni. Haka ne? Ashe lokaci yayi ne na su gane nau'in irin mutanen da ke musu jagoranci, amma tir sai suka ci gaba da bin su. Shikenan, ta wuce. Ko kun fahimta, jama'a? Sannan al'umma ba za ta taɓa ci gaba ba sai kowa ya danne son zuciyar shi da son duniyar shi, sai kowa ya danne son kan shi da nufin buƙatar shi, ya dubi buƙatar addini da ta al'umma, an haɗe kai. Sa'an nan za a kai ga nasara. Duk lokacin da ake maganar haɗe kai, ba a nufin kai da kake ɗariƙa kaza fa wai ka batta ka shiga cikin ƙungiyar wane ko ƙungiyar wane ta haɗe ta zama ɗariƙarka. A'a, abin da ake magana, kai a cikin ɗariƙarka ka san shegantakar da kake, ka bari. Kai a cikin ƙungiyarka ka san shegantakar da kake, ka bari. Asalin dama wannan shegantakar da kowace ƙungiya da kowace ɗariƙa take, ita ce ta zama wa musulunci dala da Gwauran Dutse. Idan da mai ɗariƙar shi zai zauna ya ta yin ɗariƙar shi a ɗaki ko a masallacin shi, ina ruwan wani da shi? Amma akwai shegantakar da zai kawo wadda ita ce za ta hana wani ya kusance shi. Duk wani mai ƙungiya da zai zama ƙungiyar shi kawai yake ƙoƙarin ya campaigning, ba ruwan shi da wani. Amma akwai shegantakar da yake ƙirƙirowa cikin ƙungiyar yake kawowa wadda ita ke hana wani ya kusance shi. Waɗannan irin shegantakun ake cewa yayin da aka zo maganar haɗe kai, su ne ake maganar cewa ana son a cimma wata manufa, to sai kowa ya sassauci akan sai a taho sai a tafi tare. Amma sai a'a, a daidai lokacin ne sai wane ya huro wutar shi, ba abin da zai haɗa shi da wane, da ya haɗu da wane gwamma ya je ya haɗu da maƙiyan shi. To a yau ga maƙiyan nan sun ba wane da wane duk abin da suke so. Wane ya samu lambar girma, wane ya samu filaye, wane ya samu kujerun aikin hajji, wane ya samu umara, kowa ya samu abin da yake so ko? To amma daga ƙarshe kuma fa, yanzu ana matso waɗannan abubuwan a jikina da jikinka, da jikin 'yan ɗariƙar wane, da jikin 'yan ƙungiyar wane, da jikin masallacin su wane, da jikin su masallacin su wane. Waɗannan kuɗin da aka raba waɗannan miyagun malaman, da waɗannan azzaluman sarakuna, da waɗannan masu da'awar za su tafi su addu'a, ubbadul jahala, waɗannan kuɗaɗen ne a yanzu ake matsarsu ta hanyar wannan subsidin da ake cewa. Iyakarta kenan. Ya rage maka ka fahimta ko ba ka fahimta ba, ka yadda ko ba ka yadda ba, amma wannan ita ce haƙiƙanin al'amari. Kuma za a ci gaba. Domin an tatike kuɗin ƙasar ne domin a samu shawo kan ire-iren waɗannan miyagun malamai, domin a samu shawo kan miyagun waɗannan jahilai masu ibada, domin a samu damar tausar waɗannan azzaluman sarakuna. An yi haka. To waɗannan kuɗin su ne kuɗaɗen da ƙasar za ta gudana a kansu. An kwashe su, an yi abin da aka yi. Don haka an waye gari yanzu, in ma a san inda za a matso waɗannan kuɗi a dawo da su, in ba haka ba fa, ƙasar za ta ruguje. To kuma tunda ba za su bar ƙasar ta ruguje ba, don in ta ruguje ina za su ci gaba da matsa? Don haka in suka tabbatar da za su yi kaza nan da wata 3, sai ku waye gari kawai sun ce shikenan su sun fara. Duk hayaniyar da za ku yi, La ya taraja'una, ba za su dawo ba, sun riga sun zartar. Saboda haka kai ɗan Najeriya, a lokacin da kake jin zafin waɗannan azzaluman masu mulki, to ka rinƙa kana haɗawa da waɗannan miyagun sarakuna, ka rinƙa kana haɗawa da waɗannan miyagun malamai, ka sani da cewa haɗuwar kai ce tasu. Sannan sai kuma ubbadul jahala, masu bautar Allah da jahilci, waɗanda su ne ake turawa umara cewa su je su yi addu'a akan kaza. Sai ka je ka samu mutum da hannu biyu, dama da hagu, yana riƙe da carbi a gaban Ka'aba, dama da hagu, wai yana tasbihi dama da hagu. Sai ka ga mutum yana son ya yi ɗawafi, wai yana yi da baya da baya. Waɗannan su ne Abdullahi ɗan Mubarak ne yake cewa wa hal afsada dina illa muluku wa ulama usu'in wa ruhbanuha. Ba waɗanda suka hallaka addini, suka ɓata addini, suka rugurguza tsarin rayuwa sai waɗannan guda uku. Amma har yanzu talakan ƙasan nan kanshi bai waye game da zaluncin da waɗannan miyagun sarakuna suke ba. Shi abin da yake gani kawai waɗanda ke zalunta shi 'yan siyasa. Amma 'yan siyasar fa suna da percentage da suke baiwa waɗannan miyagun sarakuna. 'Yan siyasar suna da percentage da suke baiwa waɗannan miyagun malamai. 'Yan siyasar suna da kaso mai tsoka waɗanda suke baiwa waɗannan da ake cewa masu zuwa addu'a. To don haka duk lokacin da kake ganin cewa zalunci ya yi zalunci, ɓarna ta yi ɓarna, ƙasa ta lalace, to idan za ka yi hold responsibility, sai ka dubi waɗannan nau'in mutane guda uku, kasancewa su ne suka haɗu suka ɓata komai. Wannan ita ce gaskiya al'amari. Domin a wancan lokaci idan da duk wanda suka taro za su yi zalunci ya burtse musu, wallahi tallahi jikinsu ya fara yin sanyi akan abubuwan nan, suna ganin cewa ba za su kai ga nasara ba. Amma sai suka samu kan sarakuna kaf, sai suka samu duk wani malami da za a ce a cikin wata ɗariƙa ko a cikin wata ƙungiya, sai aka kira su aka zauna da su. Kowanne sai a ja hankalin shi da gwargwadon abin da aka san cewa shine mishi matsala. Shikenan. Wawaye daga ciki sai su rinka fitowa suna fawwahawa, suna fitowa ƙarara, kana jin wautarsu tana ainihin bayyana. Masu wayau daga ciki su kuma sai su ja baki su yi shiru. Don haka matasa, wallahi tallahi yanzu ku kaɗai ne kuka rage ake sa rai. Ku tashi ku san ilimi na addini, kanku ya waye, domin ku ƙwato ƙasan nan daga halin da ta samu kanta. Amma waɗannan old cargoes, tsoffin jiragen ruwa waɗanda ga su nan an ɗaure su a bakin teku, su dai ba sa iya ɗaukar kaya balle su sauke. Duk wani jirgin ruwa mai ƙarfi kuma in ya kawo kaya zai sauke, to babu inda zai fakin. To halin da ƙasar ta samu kanta kenan. To amma kuma wannan gyaran ba zai yiwu ku kanku matasa kuna fama da jahilci ba, kuna fama da duhun kai, kuna fama da gidadanci. Wannan gyaran kaɗai zai yiwu ne a bisa matakin farko sai an samu ilimi da ƙwarewa da gogewa da wayewar kai da kuma sanin ina aka taso, a ina ake, ina za a dosa, kuma ta wacce hanya za a bi a dosa. Saboda haka aiki ne wurjanjan. Irin yadda aka samu zakakuran matasa su Sardauna a lokacin suna matasa, da su Tafawa Balewa suna matasa, suka tashi suka yaƙi Turawan mulkin mallaka har sai da ainihin aka dawo musu da 'yancin ƙasarsu a cikin 'yan shekaru kaɗan da ba su wuce shekaru 5 ko 6 ba, suka gyara ƙasa, ƙasa ta gyaru. Abin da yake wajibi kenan akan matasa a yanzu, saboda ƙasa tana gyare, Turawa suka zo suka same ta, suka ɓata ta, suka gurɓata ta. Waɗannan matasa su Sardauna, su Tafawa Balewa, karka ji ina ce musu matasa ka ce su Sardaunan i a lokacin da suka yi wannan aikin matasa ne. Innahum fityatun.
Matasa ne 'yan shekara 30 da kaza, kaɗan daga cikinsu ne suka kai 40. Zuwa lokacin da aka samu mulkin mallakan ne kake ganin su sun zama dattawa, amma lokacin da suka fara yaƙar abin wasunsu 'yan shekara 19 ne ma, amma daga ƙarshe suka yi nasara. Da al'amarin ƙasa ya dawo hannunsu, da ike Allah ya ga da gaske suke, sun gyara ƙasa ko ba su gyara ba? Sun gyara ta. A cikin 'yan shekaru 5 zuwa 6, iyakacin shekarun da suka samu suka kenan fa a zamansu a mulki, amma suka gyara ƙasar. Saboda haka dole ne a yanzu matasa ku sani da cewa duk wata hayaniya da duk wani harbe-harbe da duk wani buga bom, wallahi ba shi ne zai kai ga gyaran ƙasa ba, sai dai zama waɗannan tsoffin macutan suna sake amfani da ku ne wajen su kai ma cimma buƙatunsu. Saboda in ƙasa ta zauna lafiya, wallahi tallahi sun san cewa za ku yi ilimi, za ku natsu, za ku gano ina bakin zaren yake. Amma sun san cewa in ƙasa tana cikin ruɗani, to za su ci gaba da samun abin da suke so. Shin ka ji wani babban malami ya fito yana sukar waɗannan abubuwan da ke faruwa? Shin ka ji wani sarki ya fito? Shin ka ji wani shugaba ya fito? Babu, saboda waɗannan abubuwan suna biya musu buƙata. Amma abin da nake so ka gane, shin a cikin 'ya'yansu ka ji masu yin waɗannan abubuwan? Babu. To sai kai ka tsaya kai tunani. Za su yi amfani da ku ne su kai ma cimma buƙatunsu. Don haka duk inda aka ce akwai hargitsi, ilimi ba zai yiwu ba, wayewar kai ba za ta yiwu ba. Shikenan kuna nan kuna ta hargitsi, su kuma suna can sama suna ƙara kwashe kaso. A daidai lokacin da za ku faɗaka, sun riga sun gama kwashe kasan. Saboda haka matasa, yanzu ku kaɗai ya rage ake sa ido ku gyara ƙasan nan. Idan kuka zama 'yan abiya rima a sha kiɗa, shikenan fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una ala daulati Nigeria. Najeriya ta shiga uku. Ina fata an gane. Ma'ana inda akuyar gaba ta sha ruwa, nan ta baya za ta bi ta sha kenan. Saboda haka matasan ƙasan nan, wajibi ne ku san yadda za ku kuɓutar da ƙasar daga wannan bala'in da wannan musibar da ta samu kanta. Miyagun masu mulki, azzaluman masu mulki, miyagun sarakuna, sannan miyagun malamai da jahilai waɗanda suka tsaya da sunan bautar Allah amma ɓarna suke yi. Waɗannan su suka haɗu suka yi wa ainihin ƙasa dukan da ainihin gashi nan tana magyar-magyar. Allah ya kyauta. Don haka sai ainihin wato Shehu yake cewa famathaluhum kamathalis sakharati fin nahar. Misalin irin waɗannan miyagun malamai kamar dutse ne a cikin ainihin wato kogi. La tashrabu wa la tatruku man yashrabu. Shi dutsen dai ba ruwa yake sha ba, sannan kuma ba zai bar wanda zai sha ruwan ya sha ba, don ya doɗe shi. Fa kullu wahidin minhum, kowane ɗaya daga cikin irin waɗannan miyagun malamai, a darra ala nasu min alfi shaitan, ya fi shaiɗan 1000 cutarwa ga mutane. Kowane ɗaya cikin irin waɗannan malamai ya fi shaiɗanu 1000 wajen cutar da mutane. Walaisal khabaru kal ayan. Shehu ya ce to gani dai ya kori ji. Abin da yake nufi da wannan maganar, su Shehu sun ga irin waɗannan malaman kuma sun ga ainihin wato sharrin waɗannan malaman. Ma'ana ta farko kenan ta wannan maganar. Ma'ana ta biyu ta wannan magana ita ce in an ƙi ji ba a ƙi gani ba. Asalin ita wannan maganar saƙo ce, walaisal khabaru kal ayan. In an ƙi ji ba a ƙi gani ba, in an gani ba a ga da kyau ba. Ko kuma gani ya kori ji, ma'ana wanda ya gani to shikenan yanzu ya fi a ba da labari. Ya ikhwanil muslimina, Shehu ya ce ya ku yan uwana musulmi, inna ulama as-su'i dayya'u min hududillahi min as-salati was-siyami wa sa'ir al-fara'idi. Ku sani da cewa miyagun malamai sun wulaƙantar da dokoki da iyakokin Allah tun daga sallah, azumi da sauran dukkanin farillai na musulunci, min hubbil mali, saboda ainihin son dukiya, wata azimi, da san a girmama su, wata kallabu fi fununil harami wal atham, sannan kuma Sun shiga sun fita, sun yi duk irin wadanƙaƙanuwa da za su yi a cikin fannoni na abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta da kuma sabo. Wastahanu bi kathirin min amrillahi wa nahyihi, sannan sun wulaƙantar da da yawa daga umarnin Allah da abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana. Kun ji kaɗan daga cikin sharrin ulama usu'i, miyagun malamai. Sallah ba ta da muhimmanci a wurinsu in dai za a samu dukiya. Azumi ma bai da muhimmanci a wurinsu in dai za a samu dukiya. Hakanan duk wata farilla. Ma damar za su samu girma, ma damar za su ainihin wato shiga su fita a duk wani nau'i na sabon Allah, to addinin Allah ba shi da kima. Walidhalika, to don haka zaka gansu barazullaha bil azaim, su ne wa Allah fito na fito da manya-manyan zunubai, wal israri al kaba'ir, suna dogewa akan manya-manyan sabo, ka annahum yuriduna dunya wa zinataha, ka ce dama can su ba addini suka nufa ba, duniya da kyale-kyalenta kawai suka nufa. Allah kwa cewa ya man kana yuridul hayata duniya wa zinataha, wanda duk ya zama rayuwar duniya da kyale-kyalen duniya yake nufi, nuwaffi ilaihim a'malahum fiha, za mu ba su damar su yi ayyukan duniya cikakku a cikin duniya din, wahum fiha la yubkhasuna, ba za a rage musu komai bana daga ayyukan duniya. Duk abin da suke so za a ba su dama su yi su tara duniya. Amma in aka je lahira, Allah ya ce ula'ika allazina laysa lahum fil akhirati illa nar, a lahira ba su da komai sai wuta. Wa habita ma sana'u, duk ayyukan da suka aikata sai lalace, fiha, a cikin duniya. Wa batilun ma kanu ya'maluna, dama abin da suke aikatawa din ɓatacce ne. To kun ji jama'a. Ya ikhwani, Shehu ya ce ya ku yan uwana, ilamu, ku sani, anna salahal umma bi salahil ulama, al'umma tana gyaruwa ne idan malamai suka gyaru, wa fasadahum bi fasadil ulama, sannan idan ainihin wato al'umma malamai suka lalace, to al'umma ma tana lalacewa. Wannan bi fasadi ne, ba bi fasada ba. Wa fasadahum bi fasadil ulama, lalacewar al'umma tana faruwa ne sakamakon lalacewar ainihin malamai. Wal ulama, su malamai, idza kanu amilina, idan suna aiki, bi ridwanillahi azza wa jalla, da yarda Allah, musiruna al-akhira, suna fifita lahira, ala duniya, akan duniya, fa ula'ika khulafa'ur rusuli, waɗannan malamai su ne ake kira magadan annabawa. Wan nusaha'u lil ubbad, kuma waɗannan malamai su ake kira masu nasiha ga ainihin bayin Allah. Wadda'awati ila Allahi yad'una ila sabilin naja, kuma waɗannan malamai su ne waɗanda suke kira zuwa ga ainihin hanyar Allah da kuma hanyar tsira. Faqad sa'ida man ajabahum, to duk wanda ya amsa wa irin waɗannan malamai, to ya azurtu da arziki na bin Allah. Wa faza man iqtada bihim, sannan wanda ya kwaikwayo da ire-iren waɗannan malamai, to ya dace. Qala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah, wane ne ya fi kyautata magana fiye da wanda ya kira zuwa ga Allah? Babu. Wa amila saliha, wane ne ya fi kyautata magana fiye da wanda ya aiki na gari? Babu. Wa qala innani minal muslimin, kuma ya ce ni ina daga cikin musulmi. Babu wanda ya fi wannan kyautata magana da aiki. Abinda wannan magana take nufi, in kana son kyautata magana ka da aiki, to ka bi malamai na arziki, ka kauce wa malaman ainihin barna. Abinda ya sa na kawo waccan magana kenan jama'a. A lokacin da kake bin wani malami a matsayin shine shehinka na ɗariƙa ko shugaban wata ƙungiya ko wata gwagwarmaya, ƙarara sai ka gano cewa manufar wannan malami wato shine ya kai ka ga hallaka. Me yasa ba za ka bar shi ba? Ma damar baka bar shi ba, ka ci gaba da bin shi akan wannan barna, to dalili ne akan cewa shi ɗin shi ya dace da jagorancin irinka, don kai ma ba gyara kake so ba. Ina fata an gane. Allah ya ji kan wani malami mai suna Malam Abubakar Ikara. Wani taro da muka je, A gidan wani tsohon soja, shi ma ya rasu, Allah ya gafarta mishi, mai suna Group Captain Usman Jibril. Wannan taro an yi shi ne a cikin watan March, dab da zaɓe. Abubakar Ikara ya miƙe ya ce, "Wallahi barin gaya muku, idan da kuna wasa game da harkar siyasa, to bana ta raba, bana za a gane waye yake tare da kafirai, waye yake tare da musulmi." Na'am, ta raba. Amma duk da haka, yau ga mutanen nan sun ci gaba da bin mutumin da ya fifita Kiristoci. Shi yasa a wancan lokaci nake cewa, anya mutumin nan ya san Kiristoci kuwa? Mutumin nan da ke da'awar ya haddace Ƙur'ani, 'ya'yan shi sun haddace Ƙur'ani, anya karatun shi ya kai Ali Imrana kuwa ko Ma'ida? A duk Ƙur'ani babu inda Allah ya faɗi sharrin Kirista da Yahudu irin Ali Imrana da Ma'ida, sai kaɗan daga abin da ba a rasa cikin Suratun Nisa da Suratul Baqara. To wanda ya haddace Ƙur'ani ya zo ya ce Kirista? Subhanallahi. To amma abin mamakin shine, har yau ba a ji wasu daga cikin mabiyan mutumin nan sun zo sun ce sun gane cewa nau'in mutumin nan ashe dama a lulluɓe yake gare su. Yanzu al'amari ya fito ya bayyana. To a nan shine Shehu yake ce maka, idan har ka gane cewa wane na banza ne, to kauce mishi. In ka gane na gari ne fa, to shine za ka makalewa, domin shine dacewa. Shine sai ɗaure wannan magana da aya: babu wanda ya fi kyautata magana fiye da wanda ya kira zuwa ga Allah, ya aikata aikin alheri, kuma ainihin ya ce shi yana daga cikin musulmi. An fahimta jama'a? Na haka wajibi ne jama'a su san wannan, kuma wajibi ne jama'a su san cewa babu shakka idan malamai sun gyaru, al'umma ta gyaru. Idan malamai sun ɓaci, to al'umma ta ɓaci. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. Shine sai Shehu yake cewa, ya ikhwanil muslimin, ya ikhwani, ya ku ‘yan uwana, baka ba'du ahlillah, wani daga cikin malamai mutanen Allah ya fashe da kuka wata rana. Faƙala, ya ce, inna ulama asu, miyagun malamai, jalasu ala tariqil akhira, sun zauna akan hanyar lahira. Faqata'ul ibada anillah, sai suka yanke bayin Allah daga Allah. Abin da yasa da sun zo sun zauna a wata muguwa hanya, da bayin Allah ba za su bi su ba. Amma sai suka zo suka zauna a hanyar lahira da nufin su mutanen kirki ne, amma su ba lahira suke nufi ba, duniya suke nufi. Don haka sai suke ta raba bayin Allah da suka amince da su daga hanyar Allah. Ya ikhwanil muslimin, ya ku yan uwana musulmi, utulubu ulama addini, ku nemi malaman addini su karantar da ku addini. Ahlal zikiri, waɗanda suke ambaton Allah, waɗanda suka san Allah, waɗanda suke yin komai yadda Allah ya ce, waɗanda suke duk halin da suke suna tuna da Allah. Ansarar rahmani, waɗanda suke masu taimakon Allah mai rahama. Haithu kanu hum barakatu ahlil ardi, waɗannan irin malaman su ne albarkan mutanen duniya. Ku nemi irin waɗannan malaman, litaslamu min al-kufri, domin ku kuɓuta daga kafirci, alƙauli wal fi'ili, kafirci na magana da na aiki, wal bid'a, kuma ku kubutu daga bid'a. Wa ahlu zikri, malamai waɗanda suke ambaton Allah, suke tuna da Allah, huwa kullu man ijtama'a fihi sinfa wasfan, shine duk wani malami da siffofi biyu suka haɗu tattare da shi. Duk malamin da ya haɗa waɗannan siffofin shine ahlu zikiri. Ba wai wanda zai bi titi yana la ilaha illallah, a'a, no, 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 hold on, dan saurara ka ji abin da Shehu yake cewa. Ya ce malamai ahlu zikiri su ne waɗanda suka haɗa siffofi biyu, al'ilmu wa taqwa, suke da ilimi kuma suke da tsoron Allah. Fa huwa min ulama iddin, to waɗannan na daga cikin malaman addini, ahli zikri ansarin Rahman, waɗanda suke ambaton Allah kuma masu taimakon Allah mai rahma. Wa man lam yajtami' fihi, Shehu ya ce duk malamin da bai haɗa waɗannan abubuwa guda biyu ba, ko kuma ba su haɗu tattare da shi ba, fa huwa min ulama su'i, to yana daga cikin miyagun malamai, ahalil ghafla, Gafalallu, sakarkaru 'yan duniya, ansari shaitani, waɗanda ke taimakawa shaiɗan wajen ƙara yawan ƙungiyar shi. Jama'a, kun ga wannan shine bayani fasil wanda Shehu da shine ya tantance ya za ka yi ka gane malaman Allah, ya za ka yi ka gane miyagun malamai. Don haka waɗanne ne za ka bi, waɗanne ne za ka kaucewa? Domin rayuwar musulmi ba ta yiwa sai yana makale da wani malami. To tun da kuwa haka ne, ya za ka yi ka gane wanda ya dace ka makalkalewa domin ranar lahira ya tsira, kai ma ka tsira? Ba a nan ya ta amfani da kai yana mai da kai tumatiri da tattasai da magi da onga, yana markaɗewa yana sawa a miyar shi ba. Kai kuma kana nan kana ganin ibada kake yi. Shi ya raba ka da hanyar Allah, kai kuma kana ganin cewa hanyar Allah kake. Ko kun fahimta, jama'a? Saboda haka irin waɗannan malaman, jama'a, duk lokacin da kuka ji sun zo sun ce muku ku zo a yi tawaye ko, to abin da suka saba samu na magi da ƙashin miya ya tsaya ne. Ina son ku gane wannan. Don haka ku rinƙa yi kuna lura. Za ku ji wani lokaci sun zo suna ce muku, wallahi tallahi kafiran nan sun yi kaza, sun yi kaza. Sai ka ce, da aka yi me? Me suka yi? To don Allah, kai baka ganin yadda man fetur ya ce? A to yanzu ne wato kai man fetur ne matsalarka, addini ba shine matsalarka ba. Ba nan kai kace sun dace ba. Idan har ka ga su suna kuka, to ƙashin miya ya tsaya ne. E, in dai har ƙashin miya ya tsaya, to za su ce a yi tawaye. Amma in dai ƙashin miyarsu yana nan marakwatai, to ba abin da ya shafe su. Ya kamata ku san wannan. To ha'ula'i hum ulama usu'i, ansaru shaitan, ahlul ghafla. Ya ikhwani, Shehu ya ce, ya ku yan uwana, iyyakum bizzihabi ila mawdi'il bid'a. Ina gargaɗin ku ku daina zuwa wurin bid'a. Duk inda ake bid'a, ake lalata addini, ake ƙariya addini, to ku daina zuwa. Wa kullu mawdi'in ijtama'a fihi ar-rijalu wan nisa, duk wani wuri da ake haɗa maza da mata, min nikahin, na bikin aure, wa aqiqatin, da suna, wa janazatin, da taron jana'iza, wa sadaqatin lil mayyiti, da sadakar uku ko sadakar 40 ko sadakar mamaci, wa ghairi zalika, da ma dai waɗansu wurare, min mawadi ijtima'ihim, waɗanda ainihin mutanen nan ke taruwa, mimma la tuhsa, waɗanda ba a iya ƙididdigewa. Shehu ya ce, to ina gargaɗin ku ku daina zuwa. Yanzu fa Shehu ne yake magana, jama'a, ba wani malami ne ba wahabiye daga ƙasar Saudiya ba. Littafin Shehu ne yake cewa ku daina zuwa wurin da ake bid'a, inda ake cuɗanin maza da mata. Saboda me? Saboda bikin aure. Cuɗanin maza da mata saboda me? Saboda taron suna. Cuɗanin maza da mata saboda me? Saboda jana'iza. Cuɗanin maza da mata saboda me? Saboda sadakar mamaci, sadakar uku, sadakar 40, sadakar shekara. Ya ce kai da duk wasu wurare ma waɗanda ba za a iya ƙididdige su ba, waɗanda suke taruwa. Sai Shehu ya ce, tilka sadaka allati ala hadhihi alhala la tanfa'ul mayyit. Kaga irin wannan sadakar da ake taruwa a haɗu maza da mata ana bid'a, to ba mata amfanar da mamaci. Wa fi risalati Muhammad ibn Yusuf ibn Ibrahim, a cikin wasiƙa ko littafin da Muhammad ibn Yusuf ibn Ibrahim ya rubuta, ya ce, na'ami sadaqatu tanfa'ul mayyit ijma'an. Gaskiya ne, ita sadaka malamai duk sun haɗu cewa tana amfanar da mamaci, lakin idza wafaqatis sunna, sai dai kuma fa in ta dace da sunna. Wahiya an tuf'ala bi ghairi jam'in nas, ita ce a yi sadaka ba tare da an tara mutane ba. Amma a ce za a tara mutane, za a yi sadakar 40, za a yi sadakar uku, za a yi sadakar shekara, ya ce to wannan sadaka ba za ta amfanar da mutane ba. Jama'a, kun ji wannan magana fa Shehu yake faɗi. La haula wala quwwata illa billah. Wa fi risalati Abi Muhammadin, a cikin littafin risala na al'imamu Abu Muhammad Abdullahi ibn Zaidin al-Qayrawani, mai risala kenan, shi ko cewa yi wala amalun wala niyyatun illa bi muwafaqati sunna. Aiki ba zai karɓu ba, niyya kuma ba za ta karɓu ba sai in ta dace da sunna. Naka ko da ka ce ka yi aikin ne, Ka ƙudurta niyyar saboda Allah, sai an dubi aikin ya dace da sunna. Ko an fahimta jama'a? Sai ka ɗibo man fetur sai ka zuba a cikin lagiretan motarka, sai ka ɗibo ruwa sai ka cika tanki. Haka tambaye ka sai ka ce wallahi saboda sauri kake yi. Wannan sauri zai sa motar ta tashi? Zai sa motar ta tashi. Abin da ake ce maka, manufa kyakkyawa ba ta gyara mugun aiki. Da za ka ce bismillahi wallahu akbar ka yanka alade, bismillah za ta gyara shi? Ba za ta gyara shi ba. Saboda haka malam yake cewa aiki da ni.